Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fi sabilillahi, fi sabilillahi, ƙasa ta Najeriya da jiha ta jihar Kano, yanzu an kai ƙadamin da ƙiri-ƙiri ƙiri-ƙiri wai ɓarawo ne zai kori malami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a ƙasata a ce duk mutumin da zai fito ya fito na fito da rashin gaskiya, in an taɓa talaka ya fito ya yi magana, ko kuma in ya ga ana abin da bai dace ba ya fito ya kare. Wai an wayi gari yanzu da wayannan mutanen ake fito na fito, lallai sai an kai su ƙasa. Duniya ina za ki zama? Tun 99 muke gwagwarmaya akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah ya tabbatar da shi, Allah ya bashi nasara kuma ya bashi ikon aikata gaskiya. Amma shugaban ƙasa, sakamakon da za ka ba mu kenan. Mu 'yan jihar Kano, kana ji kana gani ana wulaƙanta mana jiha, ana wulaƙanta mutanen jihar Kano, amma ka ja bakinka ka yi shiru. Amma kashe kanmu ne mu kashe kanmu. An daɗe mun yi kuka, mun zubar da hawaye duk akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A ce yanzu sakamakon da za mu dinga amsa kenan. Astaghfirullah, astaghfirullah. Allah mun tuba, Allah, Allah mun tuba, Allah. Allah ka yafe mana zunubanmu ya Allah. Allah ka yafe mana kurakuranmu ya Allah. Allah mun yi kuskure a baya, mun yi kuskure a baya da muke tunanin cewa ɗan adam zai iya mana wani abu ba kai ba. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Tafiyar sarki da sauke sarki ba shi ne zai hana mutane su fito su faɗi gaskiya ba. Insha Allah akwai mutane waɗanda wataƙila masu fi sarki suna nan, kuma Allah zai turo su kuma su ci gaba da faɗan gaskiya, ba za su daina ba. Kuma in an gaba daidai ba za a fito a yi magana, babu wanda ya isa ya ce ba za mu faɗi gaskiya ba. Inda aka zalunci al'umma za mu fito mu faɗa a gyara. Magana a hujjojin da na gani na sauke sarki, wai sarki yana magana. To idan sarki bai yi magana ba, waye zai yi magana? Idan sarki bai yi magana ba, waye zai magana? Akwai talakan da ya isa ya fito ya faɗi wata gaskiya har a ɗaya a saurare shi? Irin su muka rasa a arewa, irin su ne ba mu da su, sun yi ƙaranci. Waɗanda in sun ga ba daidai ba za su fito su ce ba daidai ba ne a gyara. A ce wai sarki sai dai ya zauna ya shiru. Abinda ba ake nufi, duk wanda za a kawo a ɗora, in an yi azalunci, in an yi rashin daidai, ya shiru, wanda hakan ba zai yi ba. Sarki in kana bibiyan tarihinsa tun da can ɗan gwagwarmaya ne, duk inda ya ga ba daidai ba zai fito ya magana, ya ce ba daidai ba ne a gyara. Amma sai aka mai da abin siyasa, sai aka siyasantar da lamarin. Sarki da shi aka yi gwagwarmaya aka kafa wannan gwamnati. Kowa ya san irin gudunmawar da sarki ya bayar wajen tabbatar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Ya rasa kujerarsa ta gwamnan banki saboda a wancan karan yana gaya wa gwamnati gaskiya. Ku yanzu su waye ku da za ku ce sarki zai yi shiru yana kallon ku kuna ba daidai ba? Wallahi, wallahi, Duk mutumin da zai ce burinsa zalunci da tozarci, ya je Misira, ya je ya duba gawar Fir'auna, ya ga yadda take. Allah ya ban mana ita saboda ya zama mana misali. Wani irin mulki ne Fir'auna bai yi ba? Wani irin ƙazamin mulki ne Fir'auna bai ba? Yau yana ina? To Allah ya bar shi ne ya zama wa shugabannin da za su zo gaba misali. Saboda haka duk wani rashin adalci, duk wani zalunci baya ɗorewa. Kamar yadda muka yi gwagwarmaya a lokacin baya, aka tabbatar an zaɓi mutumin da muke ganin mai gaskiya ne, wanda zai tsaya akan gaskiya, in an faɗi gaskiya zai bi ta. Yau mun yi wayi gari a ce wai gaskiyar ita ake marigima. Shekarun baya an yi wani ɗan sanda a jihar Kano wanda burinsa a tsaya a yi gaskiya, a yi adalci, aka kawar da shi. Duk wani mutum da aka san cewa yana tsayawa talaka, duk wani mutumin da aka san cewa baya son a yi tashin hankali ko tarzoma, so yake a yi gaskiya a taimaki al'umma, shi ake so a gabayansa. Kuma wai a ce mutane su yi shiru ba za su yi magana ba, wallahi ƙarya suke. Magana ma yanzu aka fara ta, kuma ba za a daina ba, za a ci gaba da yi, kuma za mu ci gaba da addu'o'i, za kuma mu miƙa wa Ubangiji lamarinmu gaba ɗaya. Babu wani mahaluki da za mu ƙara cewa wai shi ne daidai da ƙasar nan. Zaɓin Allah za mu nema, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a gare mu. Allah ya tabbatar mana da mutane masu gaskiya jajirtattu waɗanda za su tsaya ma al'umma talakawa 'yan Najeriya da 'yan jiha ta Kano. Allah ya sa mu dace. Wassalam. Na gode, sai an jima.
Ubangiji, Ganduje Allah haɗa shi da musibar da zai iya ba. Ubangiji Allah haɗa Ganduje da musibar da ba zai iya ba da isar manzon Allah. Alfarmashi Ibrahim Kaula da alfarmashi da Abshehu Tijjani radiyallahu anhu don wilayarsu, da alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan alfarmar akadamu da afradu da nujaba'u da ruqaba'u da abdalu da autaru, dan salihi da dan mala'ikatul muqarrabina, dan kirami barara, dan rafrafu, dan al'arshu, dan sayyidul muntaha, dan Jibril, dan Mika'il, dan Israfil, da Azra'il, dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ruhin annabi, dan zuciyar manzon Allah, dan sirrin annabcin manzon Allah, Allah dan wanda takar manzon Allah, Allah dan kudubaniyar annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah dan albarkacin zuciyar manzon Allah, dan albarkacin zikirin annabi, dan matsayin annabi, dan mukamin annabi, dan albarkacin ceton da annabi zai yi, dan halin da annabi ke ciki. Ubangiji, Ganduje Allah ya kaddara mu bala'i, Allah ya hada shi da bala'in da ba zai iya ba. Inda yawa sarki yake rubutu cire shi, shi ma Allah ka aiko masa da musibar da ta cire shi, Allah ya hada shi da bala'i. Ubangiji Allah ya haɗa shi da aiki da nafil, Allah ya sa gaba na ya saka mai tun yana duniya. Allah ya haɗa shi da mala'iku zabaniyawa, Allah ya tsine Ganduje albarka, Allah ya la'anci Ganduje, Allah ya tsine ubansa, Allah ya tukutu, Allah ya tukutubar uban Ganduje, Allah ya tsine Ganduje, Allah Ubangiji Allah ya isa. Ubangiji mun roƙe ka dan alfarman manzon Allah. Ganduje Allah ya kaddara mu da bala'i ba zai iya ba. Kuma sai mu ta addu'a sarki kuma sai ya koma. In Allah da sarki sai ya koma, sarki sai ya koma Kano. Duk wanda ya hau ma ba zai zo lafiya ba. Albarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ganduje sarki sai ya koma mulkin Kano. A sarki Sanusi in Allah da sai ya koma mulkin Kano. Mu ƴaƴan sarki ne, mu aminan sarki ne, mu da mutanen sarki, mu mutanen Shehu Ibrahim Kaula ne, mu ne masoyan sarki. Kuma sarki dan bai san mu ba ne, mu duk wanda suke tare da shi mun fi ƙaunar sa, dan bai san mu ba ne da ba za ba yi haka ba, amma ba komai. Albarka annabi Allah sai masa hada shi da farin ciki sarki. Kuma mun da zan gamu da sarki zan gaya masa, masa ya ɗebe kayansa daga
Mai gaishe mu na ce mu, mai gaishe mu na ce mu gaishe shi. Kowan maka gatari ka mai kota mai murmushi abin sha'awa dariyar ka ta kai ka. Yaran taimakon ka ne ya kai, kai ke mana ko halinmu ya ki ya kai. In an ce mu bar irin ka an tata, ko mulkin za a baka maka kai. Har girma da ilimin ka duk sun kai, mu yanzu ƙasar mu ko ina kai, kai. Mun dai buga tamburanmu dai dai kai, mu gaya wa mutan ƙasar mu mu sai kai.
Tunda ƙaunar al'umma ka ɗora kai, Allah dai ya iya a kai har kai. Ta iske ɗan da ba shi girman kai, munan kowa yana ta su sai kai. Kun ɗaga darajar ƙasar mu har ta kai, Allah shi biya kudan abun ya kai. Manya kullum suna ta addu'a kyan kai, Allah ya tsare ku ta yi wuce kai, kai. Mun yi alaƙar mu da misalin kai, kai na ɗaukan mutum da girma kai. Shi dai malami cikarsa sai ta kai, ilimi da kuɗi kawar da kai kai. Shi dai malami cikarta sai ta kai, haƙuri da sani kawar da kai kai. Kun ga su zaki dawa da su an.